Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa khillanihi, amma ba'd. Muna muku marhaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan halaka, halaka ta 16 kenan, inda muke zuwa muku da karatu na fikihu na wannan sangaya, da fatan kuna tare da mu, kuna tare da koshin lafiya. Ina ji wancan karatu mun doko zance akan kulla aure da abin da ke faruwa da sharutta da hukunce-hukunce na aure baki daya. To yau ko ga muka yadda muka saba, za mu doko kuma inda Annabi sallallahu alaihi ke cewa alinu an-nikah, idan kun kulla aure ko dangantaka ko alakan aure, ku yi shela, ku ba da labarin cewa wannan yanzu ta zamo matan wannan, wannan kuma yanzu ya zamo mijin wacce. Dole a yi shela a sanar da mutane. Sannan malai ce kuma akwai dama a dan yi kide-kide, a dan yi wake wanda bai sama shari'a musulunci ba idan an kulla aure, a nuna farin ciki, a nuna jin daɗi da wannan abin da aka aikata na kulla aure, a ci abinci, a ci a sha. Sai idan Aisha tana ba mu labari, tana mai cewa wai wata rana an kulla aure, an aurar da wata mace, an ba wani namiji daga cikin mutan Madina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam suke muna zaune, shi ce da mu, ya Aisha, ya ke Aisha, ba za ku iya ba ku da wani abin wasanni da za ku yi ku shagaltar da wannan amare, don mutanen Madina ba suna son kayan ire-iren wannan wasanni da ire-iren wannan abin. Wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu ya ba da dama a yi wasanni na aure, amma wanda bai sa ka'idodi na shari'a ba. Malai ce daga cikin ka'idodi na wasanni da ake na aure, kada ya zama akwai cuɗanya tsakanin mataye da mazaje. Ya zama mataye za su keɓe kawunansu a waje, su da kansu yi kide-kidensu, ba da sun zo da wani ƙato ya tsaya tsakanin su yana musu kide-kiden ba, su yi abin su, su da kansu yi raye-rayen su inda kuma ba a kallon su. Amma a cikin gida wanda mataye zalla ke ciki, inda wani namiji ba zai gane su ba. Sannan kuma ya zamo wannan wake da wannan abin da za a yi ne bai saba ka'idan shari'a ba, babu kide-kide irin ta arna a ciki, babu kide-kide wanda ya saba ka'idodin shari'a ciki. Imam Malik an tambaye shi akan harkan wake na duniyanci da ake yi, sai ce lalle babu mai aikata ire-ire wannan ababen sai dai fasikan mutane. Imam Shafi'i shi ma, Allah masa rahama, an tambaye shi labarin wani namiji da ke hayo mutum ko ya hayo bauya ko yarinya ta zo ta tsaya ta masa rawa da wake, ya ce wa haramun ne, bai dace ba. Imam Ahmad bin Hanbal shi ma an masa tambaya kan harkan wakoki da kade-kade da ake yi, sai ce wai wannan yana saka mutum munafunci a cikin zuciyarsa. Idan mutum yana wannan abin, shi ga cewa yana karkata zuwa ga harkan shaidan. Babban malami Ibn Taymiyya, Sheikhul Islam kenan, Allah masa rahama, shi ma yana cewa duk kayayyaki na kide-kide da sauran ababen musiki duka haramun ne ma mutum ya yi mu'amala da su, ko ya ci kudin su, ko ya amfani su, ko ya ba da su a haya. Wai shi ma fatawan shi kenan cewa bai dace ba. Sa'an nan akwai aurayya kuma da aka haramta muna, ko matattaki da aka haramta muna mu aure su. Malam ya ce na farko, mutum ya auri ma'aifiyansa ko ‘yar uwan ma'aifiyansa, bai dace ba. Ko kuwa mutum ya auri ‘yarsa ko jikanyansa, Malam ya ce bai dace ba. Mutum ya auri kanuwansa ko yayansa, cikinsu ɗaya ko ubansu ɗaya, bai dace ba. Ko kuwa mutum ya auri diyan kaninsa ko diyan yayanninsa, bai dace ba. Sannan mutum ya auri ‘yan uwayen ubanninsa ko ‘yan uwayen ma'aifiyansa, wannan kuma bai dace ba. Sannan Malam ya ce kashi na biyu ko daga cikin mata da bai dace mu aure su, wanda ta taɓa shayar da kai, ko a'a kun sha mama tare a wajen wanda ta shayar da ku. Malam ya ce shayarwan idan ya kai sau 5, amma in dai wala Allah wani sau ɗaya ne, la'alla mahaifiyan wannan jariri ta fita yana kuka, ta sa mama a bakin shi dan sosai, shikenan. Amma in dai shayarwa ya kai sau 5, lokacin duk wanda ta shayar ya haramta gare ka, ita kuma ta haramta gare ka, suna matsayin ‘yan wayenka, sannan ita kuma tana matsayin uwarka kenan, bai dace aure ya kasance sakankanin ku ba. Sannan daga cikin mata da bai dace mu aure su, mahaifiyar matanka, ko da matanka ta bar duniya bai dace ka aure ta ba. Sannan agolan matanka da wani namiji daban, bai dace ka auri wannan agolan ba. Sannan kuma Mutum ya auri matan dansa ko da ya auri matan mahaifinsa, Malam ya ce wannan kuma bai dace ba. Sannan daga ciki kuma mutum ya auri agolansa, Malam ya ce bai dace ba. Malam ya ce akwai wasu aurayyan kuma akan haramta mutum a dace da wani yanayi ko wani lokaci, amma zai iya zamo halali a wani lokacin. Malam ya ce mace da wani ya rabu da ita take iddanta, bai dace ka aure ta ba. Sannan Malam ya ce kuma bai dace ka haɗa tsakanin ‘yan uwayen juna guda biyu, kanwa da yaya ba. Illa ma qad salaf, shi da abin da dama ya wuce, ka auri yaya ko ka auri kanwa, aure ya mutu, za ka yi auren wani kuma daga gidan, ko a ta bar duniya za ka yi sake aure, amma ba hada su tare a lokaci guda, kana auren yaya da kani ko yaya da kanwa, wannan bai dace ba. Sannan ko kana auren mace, bai dace ka auri kanwa ko yayan mahaifiyanta ko mahaifinta ba, wannan ko bai dace ba. Shi dai idan ta fita karkashinka da mutuwan aure ko da mutuwa, wannan za ka yi ka auri ‘yar uwan mahaifiyanta ko ‘yar uwan mahaifinta, wannan za ka yi yin haka. Sannan wanda kuka hadu kuma wajen shayarwa, bai dace a daura aure tsakaninku ba, tunda kun hadu wajen shayarwa ko wanda ta shayar da ku. Sannan mace kuma jina ce, bai dace a aure ta ba, shi da Allahumma in ta tuba, ta kama Allah, ta kama ibada, lokacin maluma na ganin cewa zai yiwu a aure ta. Sannan da wanda ya saki mace kuma saki uku, bai dace a auri wannan mace ba, sai dai idan ta koma ta yi wani auren, mai shin shi kuma ya sake ta, lokacin ya dace ka aure ta. Sannan ku daga cikin aurayya da aka haramta muna, bayan abokinka ko wani amininka ya saki mace, ya mata saki uku, sai ya zo ya zance da kai cewa kai ka koma, kai ma ka je ka auri wannan mace, amma ka aure ta da sharatin zuwa gaba ka sake ta, shi ya sake aura. Lokacin ka zama muhallil kenan, za ka halalta masa wannan mace. Malai ce wannan kuma bai dace ba. Malai ce bai dace ba kuma mace musulma ta auri kafiri, sai dai in ya musulunta. Amma mu mazaje za mu yi auren mabociyar littafi. Haka kai ma musulmi bai dace ka auri kafira ba wanda ba ta bautar Allah. Sai dai ka auri mabociyar littafi, 'yar Kirista ko ba Yahudiya, in akwai buƙata. Allah da kansa da ya ba mu hanya sai ce wala amatun mu'minatu khairu min mushrika, wai auren bauya mumina musulma wai shine yafi katar, yafi alkhairi da ka je ka auri wata 'yar kitabiyya ko wata nasara ko wata bayahuda, za ta wahalar da kai. Malai ce akwai aurayya da aka hane mu kuma kada mu afka cikin ire-ire wannan aurayya. Malai ce nika ashirar shine mutum ya ba da ‘yarsa aure da sharatin wanda zai karɓi auren shi ma dai ba da nasa ‘ya gare shi, shi ma ya aura. Inda akwai wannan sharatin bai dace ba. Amma ba sharati, la'alla shi ma ya ga naka yana so, za a iya kulle wannan auren. Amma ba sharati, inda akwai sharati bai dace ba. Sannan ga aure kuma wanda ke halala mutum wadon ya samu ya auri wata mace da ya mata saki uku, wannan auren kuma bai dace ba. Sa'annan ba aurar da mace musulma a ba kafiri, balle mata zama mai kamun kai. Allah jalla wa ala ce muna al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minan nisa wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu min alladhina utul kitab. Amma mu mazaje za mu yi auren mabociyar littafi, Kirista ko ba Yahudiya, an ba mu wannan daman. Amma mafi yawanci idan za ka yi haka, ka je da niyyan cewa za ka jawo ta ka saka addini, don mafi yawancin mata sukan biye ma mazajensu wajen shigo addinin mazajensu, amma namiji da wuya shi ya biye mace ya shiga addininta. Kuma sa'annan al-islam ya'lu wala yu'la alayhi, musulunci kowane lokaci shi ke sama. So shi ya mace ba ta shiga ƙarƙashin kafiri don ta fi shi daraja gun Allah jalla wala, bai ci a ce an kaskantar da ita ba. So shi da wannan kuma na kira ga 'yan wayenmu mataye wanda wani alakan makarantar da sukuru, sai kaga cewa ta samu wani farka ko miji ko wani ya zo ya aure ta ko mai shin ba musulmi ba. Gaskiya wannan bai dace ana aikata ire-ire wannan ababen ba. Sannan na uku kuma auren mutu'a. Me ake nufi da auren mutu'a? Mutum ya auri mace da niyyan cewa zai aure ta zuwa ga wani lokaci ‘yan kadan, idan ya bar garin da yake ya harbu da ita kenan, aure ya kare kenan, bai buƙatar ma washi ya sake ta, zai zama da ita zama ma'aura.
Za su yi tarayya harkan gado da komai, amma zuwa wani lokaci la'alla buƙata ya kama mutum, ya yi tafiya ya je wani garin, yana ganin yana buƙatar mace, shi ya aure ta da sharatin cewa za su yi zama la'alla wata ɗaya ko bakwai ɗaya ko irin haka. Malai ce wannan kuma haramun ne. Malai ce da can farkon zuwan musulunci sai akwai wannan al'adan tsakanin Larabawa. Nabi sallam da ya zo bai hane su ba, shi ana musulunci kuma ana yi. Zuwa gaba ne sallam ya ce da su Allah jalla wala ya hane su daga wannan auren, inda Nabi sallam ke cewa: ya ayyuhan nas, inni qad kuntu adhantu lakum fil istimta'i minan nisa. Ni na kasance na ba ku izini za ku yi auren mata ku ji daɗin su a wani gajeriyan lokaci kuma ku fita harkan su, amma yanzu na hane ku, Allah jalla wala ya hane mu, ya haramta muna daga yin haka zuwa ranar tashin alkiyama baki ɗaya. Malai ce Imam Bukhari kuma ya rawaito hadisi cewa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kare yadda da shi, ya ba wa Ibn Abbas labari cewa Annabi sallam ya hane su daga barin jin daɗi ko auren mutu'a har ya zuwa ga ranar tashi alkiyama. Shi ce wannan hanin kuma ya zo ne ranar da aka je yaƙin nan ko buɗe garin nan na Haibara. A wannan ranar aka haramta musu wannan abin, kuma aka haramta musu kuma cin naman rakuma kuma a wannan ranar. Dan mun samu hujjoji, dalilai kenan. Sannan malai ce maluma addini baki ɗayansu sun tattaru kuma sun dace cewa auren mutuwa haramun ne, bai dace musulmi ya yi ba, saboda illoli da ke cikin wannan aure. Mutum ya zo aure mace, la'alla da su yi zaman wata ɗaya ko kwanuka 2 ko 3, cikin haka zai iya mata ciki ya tafiyan shi. A waye gari an haifi yaro, yaro bai san mahaifinsa ba. A waye gari wannan mace kuma an cutar da ita. Yanzu wa shi zai zo doki mace da ta aihu da wani da ba san ma ubansa ba? Wa shi da mace in tana cin kurciyanta ta fi ma samun kasuwa. Kuma sa'an nan mata nawa ke ɗaukar nauyi kansu? So shi hikiman shari'a shi hana wani auren don mace samu kulawa, tana ƙarƙashin namiji, zai kula da ita ko ya take, ya tausaya mata, ya mata hidimomi da ya kamata ya mata baki ɗaya. So shi cikin hikimar musulunci Annabi sallam ya hane mu daga afkawa a cikin wannan auren baki ɗaya. So shi mace ba ta da ikon ta aurar da kanta ta ba wani. Wannan mutu'a kuma yana buɗe harkan zina. Mutum ya samu mace ya sa daki ya ce tun da ya bata ladan zina da aka yi, tankan shi baya da laifi kenan, matsayin aure ko sadaki kenan. Wannan duka bai dace ba, baya nan a cikin tsarin musulunci baki ɗaya. Ina ji a cikin wannan babi mun doko zantutuka akan yadda ake kulla aure da yadda ake daura aure da irin ababa da bai dace ba a ce mun aikata a cikin aure. Muka yi bayanin cewa aure yana kulluwa ne da yaddan bangarori guda biyu, ɓangaren shi namijin da ɓangaren ita macen, sannan da sharatin sadaki, sannan da sharati kuma na shaidu da za su shaidi wannan auren baki ɗaya. Sannan muka ce mace kuma ta aurar da kanta, tana buƙatar waliyi. Sannan namiji kuma zai iya wakkala wani wakili ya je karɓar masa aure da izininsa, ko kuwa shi da kanshi ma zai iya zuwa karɓar aure dace da al'ada mutanen garin ko wannan yankin da mutum ya samu kansa a ciki. Sannan muka yi bayani na ababa da ake yi wajen aure, na kulla aure, na ajiye shaidu da na ba da sadaki baki ɗaya. Sannan muka nuna hanyar da ake bi ko a zabi mace wajen aurenta. A zabi mace ma'abociyar addini, in ya kasance ta fito gidan wani ko gida mai mutunci ba matsala a ciki, in tana da arziki ba matsala a ciki, amma a fi kula da ɓangaren addini, ta zama ma'abociyar addini, ba mai son harkan duniyanci ba ne, ba mai son harkan kwalliya da yawa ba ne, ba mai son harkan yawace yawace da kashe kuɗi ba ne. Mutum ya guji ire-iren wannan matattakin. Sannan kuma ga ya mace kuma, idan ta sami miji wanda ya zo neman ta da aure, ita ma za ta kula da ɓangaren addinin wannan namiji. Shin mai ibada ne? Ana gano wani yadda yake kula da sallolinsa, yadda yake kulawa da nafilfili, yadda yake kula da karatun Alkur'ani, yadda yake danganta kanshi ga musulunci. Sannan kuma da ladubbansa, maganganun bakinsa akwai girmamawa ciki, ba mai walakanta mace ba ne, ba mai cin mutuncin mutane ba ne, ba mai munanan ayyuka ba ne, ba barawo ba ne, ba madargaci ba ne, ba mayaudari ba ne. Sai an bincika wannan aba duka tukunnan a yi a doki mace a damka hannunsa ya aure ta. So za ga hikiman shari'a, shari'a bai ba da dama mace ta aurar da kanta ba, sai shari'a dora aurenta hannun wanda za su jibinci lamarinta, su zamo su ne za su zabar mata, su za su taimaka mata ta yi zaɓe mai kyau don ta samu mazauni mai kyau, kada a waye gari ta cutar da rayuwanta. Don mace wani lokacin takan iya zabi bisa kan wani abu namiji da ya burge ta ko.
Ko da ba abin kirki, ko da abin bai da amfani, za ta yi haka, sai a taimaka mata wajen zabe. Sannan mu yi zance kuma akan matattaki da aka hana mu aure su. Mutum ba zai aure mahaifiyansa ba, mutum ba zai aure ‘yarsa ba ko kuwa jikanyansa ba. Sannan mutum ba zai auri kanuwansa ko yayansa ba, ‘yan uwayensa ba zai aure su ba. Sannan kuma mutum ba zai auri diyan ‘yan uwayensa ba, yayaninsa ko wani ba zai auri diyansu ba. Sannan ‘yan uwayen ubanninka, mahaifinka, sannan da ‘yan uwayen mahaifiyanka kuma za ka aure su ba. Wannan kuma bai dace ba. Da wanda kuka sha mamma tare, matuƙar wannan uwa ta shayar da kai ta haramta daga gare ka. Sannan wanda kuma sha duk mace ta sha mamman wannan uwa kuma ita ma ta haramta daga gare ka, don kun zama ‘yan uwaye ne wajen shayarwa. Daga cikin matattaki da aka hane mu daga aurensu, mahaifiyan matanka, matuƙar tana karkashinka. Sannan kuma agolanka, ita ma bai dace ka aure ta ba, matuƙar wannan tana karkashinka. Sannan kuma da jikanyan matanka bai dace ka aure ta ba, don tana matsayin ‘ya ne a gare ka. Malai ce akwai wasu aurayya kuma da aka hana mu mu afka a ciki, amma da sharati ko an lokuta ta ga lokaci dan kadan. Mace da aka rabu da ita ba ta gama iddanta ba, bai dace aure ta ba. Mace da ta ɗauki harami bai dace aure ta ba. Sannan mace da namiji ya rabu da ita ya mata saki uku, bai dace ya aure ta ba, sai dai idan ta koma ta yi wani auren an kuma sake ta, tukunna mutum zai iya auren wayannan macen. Sannan daga cikin aurayya da aka hane mu daga afkawa cikin auren mutu'a, mutum ya auri mace da sharuɗan cewa da su yi zaman wani lokaci kadan, ma kwanuka 2 ne, 3, 4, wata ne ko shekara ne, da sunan da ya bar garin da yake ko inda yake na aure ya mutu, ko a duk lokacin da ya ga dama aure ya mutu, ya tafiyansa kenan. Wannan kuma bai dace ba, to akwai cutarwa ciki ga 'ya mace. Za a iya barinta da ciki, za a iya ma devaluing ta ko a'a darajanta da kimanta ya ragu. Don mace idan tana cin kurciyanta ta fi burge mazaje su aure ta. Haka nan mace mai aihuwa ɗaya, budurwa ta fi ta falala wajen samun aure da sauri. Mai aihuwa biyu, mai ɗaya kuma ta fi ta saukin samun aure da falala. Haka nan duk lokacin da aihuwan su ke karuwa, sai a zo a waye gari wannan ya mata ciki, wannan ya mata ciki, wannan ya zo ya haifu da ita, wannan ya tafi, kuma a waye gari an tafi, kuma za a samu 'ya'ya da ba za su samu kulawa ba, da ubanni ma sun ba sun cewa ma la'alla sun cike wannan matattakin nasu ma da suka tafi ba, kuma za a gane su ma balle a samu su kula da wannan 'ya'yan baki ɗaya. Sannan Malam ya ce kuma an hane mu ga aure na shigar. Me ake nufi da aure na shigar? Shine in ba da 'yata na zuwa gare ka da sharatin kai ma ka ba da 'yaka naka zuwa gare ni. Malam ya ce da akwai sharati bai dace ba, amma la'alla na baka, in ka gana kana so ni ma ya min shin baka, amma ba da sharati ba. Sannan bai dace mutum ya je ya hallala ma wani namiji mace da aka haramta masa ba. Kan mutum ne ya saki mace saki uku, sai kai ka je ko ka aure ta da niyyan da aka aure ta ka sake ta kuma don ya samu shi ya koma da ita ya sake auren ta, Malam ya ce bai dace ba. Sannan bai dace ba ga mace musulma ta auri kafiri ko ma'abocin littafi, bai dace ba. Haka ne kai ma namiji bai dace ba ka auri mace kafira wanda ba ta imani da Allah ba. Amma za ka auri ma'abociyar littafi, 'yar Kirista ko Bayahudiya, amma duka ka yi faman cewa za ka jawo ta zuwa ga addini ka kai ma. Don ire wannan aure akwai matsala sosai, ana samun matsaloli masu yawan gaske. Don akwai rabuwan aure, za ka rasa addinin 'ya'yanka, akwai mutuwa, idan ka mutu 'ya'yanka za su koma hannunta in ba ka samu dangi sun riƙe maka ba. So shi kaga addini ya hane mu daga barin afkawa a cikin ire-ire wannan kurakurai. Shi mazaje ma da Allah ya ba mu dama shi ce ko ka zabi ma'aboci addini shine yafi maka alkhairi da ka zabi 'yar kitabiyya. Haka ne kuma auren mutu'a kuma bai dace mutum ya afka a cikin auren mutu'a ba, saboda barna da yadar da barna da ke cikin wannan auren baki ɗaya, an hane mu daga barin yin haka. Da wannan za mu zo da ƙarshen wannan karatu na wannan halaka. Allah muke fata ya sake sada mu da alkhairi tare da masoyanmu, ɗalibanmu, mutan kirki da muke fata Allah sake hada mu tare da ku a kowane lokaci. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey.